Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Kotu ta ɗaure mawaƙin da ya waƙa cin zarafin Gwamna Ganduje da matarsa. Wata kotun majistare ta yanke wa wani mawaƙi mai suna Muhammad Yusuf hukuncin ɗaurin shekara 2 a gidan kaso sakamakon keta haddin gwamnan jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje, a cikin wata waƙa. Muhammad Yusuf, wanda aka fi sani da AGY, ya rera wata waƙa da sunan yaban sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu, amma ya bige da yi wa Gwamna Ganduje zambo akan zargin cin kuɗi, ƙirƙirar sababbin masarautu a jihar Kano da kuma zargin magudin zaɓe. A cikin wasu baitukan waƙar ne har yake ikirarin cewa gwamnan zai iya siyar da mai ɗakinsa, Gwaggo, saboda kuɗi.
Ku bari yana ta zurma ku ku ƙyale baho. Kun san tushen sarautar kuka bi shi shaho. Gwamnan Kano ya riga ya zama makaho. Allah abin da ya yi mu ya yi wannan ciwo. Gwamna akan kuɗi ya zarce ɓarawo. 'Yan Kano ku duba.
Duk sarkin da ba Sunusi ba to hakimi ne, 'yan Kano ku duba.
Gwamna akan kuɗi zai iya sai da gwaggo. Moni kawai a bashi ya zama.
Jami'an 'yan sanda sun damƙe mawaƙin a daren Litinin tare da gurfanar da shi a gaban mai shari'a Aminu Gabari na kotun No Man's Land. Yayin da ake gabatar da shari'a ranar Laraba, kotun ta sami AGY da laifuka uku: sakin waƙar ba tare da amincewar hukumar tantance fina-finai da ɗabi'i ta jihar Kano ba, sakin bidiyo ba tare da amincewar ita hukumar ba, da kuma cin zarafi da ɓata wa Gwamna Ganduje suna. A kan laifi na ɗaya da na biyu, kotun ta yanke wa mawaƙin ɗaurin shekara 1, watanni 6 akan kowane laifi, ko kuma ya biya naira 100,000, shi ma 50,000 akan kowane laifi. Amma akan laifi na uku, ta yanke masa ɗaurin shekara 1 ba tare da zaɓin tara ba. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.